Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da mu da ku a cikin wannan rana ta mai albarka, labarai da mudumin su. Kamar da kullum yadda muka saba kawo muku shari'a akan fina-finai da dama, to yau fa abin ya sha bamban da haka. Domin wani cikakken batu ne za mu kawo muku shi na wato wani mummunan labari da ya same mu baki ɗaya. Idan ba za ku manta ba, wasu daga ciki mafi akasarin mutane sun san cewa wannan bawan Allah wato Adamu Zango, jarumi a masana'antar Kannywood kuma ginshiki a mawaƙi, darakta da dai sauransu, ya yi hatsari a kwanakin baya. Yayin da wato ainihin Ali Nuhu ya ɗau nauyin maganin da za a masa gaba ɗaya. Sa'an nan kuma suka kwanta asibitin nan don ganin cewa an kawo wato ainihin a ƙarshen abin da ya same shi, ya samu sauƙi, sai a ɗauke shi a mai da shi asibiti, a mai da shi gida. To ana cikin hakan ne sai wasu daga cikin mutane suka fara ɗaukar wato ainihin bidiyon wannan bawan Allah suna watsawa kan social media kan batun cewa wannan bawan Allah, Allah ya masa rasuwa. Wanda hakan tabbas ba daidai ba ne, saboda wannan bawan Allah, in ƙarshe muku zance, har yanzu wannan bawan Allah da ransa. Inda mafi akasarin mutane sun san cewa wannan bawan Allah yana raye, kawai dai an tabbatar da cewa ya hatsari ne akan hanyarsa ta zuwa wato ainihin Kano da wato ainihin ƙaninsa KB Zango. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu sauraro, kada ku manta kuna ta channel nan mai albarka mai suna Nijar Blog, wanda yake kawo muku wato ainihin sharhi akan fina-finai da dama daga masana'antar ta Kannywood. Da Allah mai sauraro, idan ba za ka damu ba, idan wannan shine zuwanka na farko kan wani channel namu mai albarka mai suna Nijar Blog, muna roƙonka da ka samu hannunka mai albarka da na mana alamar ta subscribe. Kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa domin hakan shi baka damar samun zafin labaranmu ingantattu kuma da arza da mu ɗora. Mun gode da kallon wancan namu mai albarka mai suna Nijar Blog. A duka duka da nan za mu kawo ƙarshen shirin namu ne masu sauraro, kada ku manta da danna mana alamar subscribe, like and share domin samun zafin labaranmu ingantattu kuma da arza da mu ɗora. Sa'annan muna masu farin cikin sanar da ku cewa har yanzu ƙofar mabu take domin ajiye mana ra'ayinku a ƙasan kowane bidiyo da muka ɗora a cikin wancan namu mai albarka mai suna Nijar Blog. Ku ci gaba da ajiye mana ra'ayinku a ƙasan kowane bidiyo domin hakan shi ya tabbatar mana cewa bidiyon mu suna zuwa inda ya kamata. Ku ci gaba da ajiye mana ra'ayinku a ƙasan kowane bidiyo domin zan fara wani wato ainihin program. Za mu fara karanto comment section, muna wato ainihin kawo cikin bidiyon mu, duk wanda ya sunansa sai wato ainihin yi mana alama. Mun gode kallon wancan namu mai albarka, ku ci gaba da danna mana alamar subscribe, like and share. Mun gode masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa channel ɗin Nijar Blog. Mun gode.